Ina hana sauraron wannan yaron a matsayin mai karantarwa, saboda ɓarnar da yake yi ta fi amfanin da yake yi. Ɓarnarsa ta fi amfaninsa yawa.
Kai ko wai dan kutumar ubanka Baffa Hotoro, wannan irin lalataccen mutum ne, fajiri, fasiki, ɗan iska. Wai kai ko Baffa Hotoro, wanne irin ɗan lalatacciya ne mara albarka, ɗan Allah ba ni muje biki. Wai kai Uncle Baffa Hotoro, wanne irin ɗan kutumar uba ne kai mara tunani?
To fa, rikici ya kaure tsakanin Dr. Hussaini da Baffa Hotoro. Wani zazzafin rikici ya kaure tsakanin matasan malaman Izala ko kuma Salafiyya, wato Dr. Hussaini Kano da Baffa Hotoro, wanda akan wannan rikici har an kai ga lulluƙawa da kutuntuma ashar a tsakani. Wannan rikici dai ya farantawa wasu 'yan ɗariƙa rai, wato 'yan ɗariƙa suna murna da wannan hargitsi da ya kaure tsakanin waɗannan malaman Izala ko kuma malaman Salafiyya guda biyu, wato Baffa Hotoro da Dr. Hussaini Kano, inda 'yan ɗariƙa ke murna cewa ku casu arna, ku casu, ku casu ba mai raba ku. Wasu 'yan ɗariƙar ma cewa suke yi, ai wannan faɗa da ya kaure sunansa ku ci kanku ya ku ya ku ne, idan ma kun ga dama ku kashe kanku, can ta matse muku a ƙarƙashin matsalar ku. Wato martanin wasu 'yan ɗariƙar kenan akan wannan hargitsin da ya kaure tsakanin Baffa Hotoro da Dr. Hussaini Kano. Abin da kuma ya fara kawo wannan hargitsi shine tun wasu kalamai da Dr. Hussainin ya yi ya kuma wallafa akan shafukansa na sadarwa, wato wanda Dr. Hussainin yake cewa a lahira baya buƙatar wai har sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece shi sannan wai zai shiga aljanna, inda yake roƙon Allah cewa shi dai kar Allah ya sa ya shiga aljanna ta fuskar ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana da ta fito daga bakin Dr. Hussaini ba iya Baffa Hotoro kaɗai ba, ta fusata jama'a da yawa a duniya.
Ya Allah, Allah karka kai ni halin da sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni a ranar alkiyama. Da yawa daga cikin 'yan bid'a da malaman tsubbu da jahilan musulmi suna yin wata shirka da ba a gane ba. Kaji mutum yana cewa ya Rasulullahi ka cece mu, ya Rasulullahi, a wajen maulidi, ash-shafa'atu ash-shafa'atu ya Rasulullah, jahilai suna sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Ana taron wani ruwa ana zuwa ai shirkiyat. To wannan shirka ce mai fitar da mutum daga musulunci. Duk wanda ya mutu akan wannan shirkan, na rantsi da Allah, annabi ba shi da ikon da zai iya cire ka daga wutar jahannama. Wallahi manzon Allah ba zai iya ceton ka ba.
Malamai da yawa sun mayar Dr. Hussaini martani akan wannan maganar da ya yi, kamar yadda a jiya muka kawo muku labarin, wanda kuma kusan duk masu mayar masa martanin masu fahimta ne iri ɗaya da shi a addini, wato 'yan Izala ko kuma 'yan Salafiyya. Amma dai yanzu ga wani ɗan uwan nashi wanda suke kan fahimta iri ɗaya, wato Baffa Hotoro, inda Baffa Hotoro ya aika wa Dr. Hussaini kalamai na musamman akan wannan al'amari.
Ina hana sauraron wannan yaron a matsayin mai karantarwa, saboda ɓarnar da yake yi ta fi amfanin da yake yi. Ɓarnarsa ta fi amfaninsa yawa. Amma in ya ji waɗancan nasihohin da muka yi masa, ko dai ya watsar da lamarin karantar wannan gaba ɗaya, ya tafi ya je ya karatu ya nemi ilimi. Ko kuma abu na biyu, ya sa wa kansa doka cewa babu wani jawabi na karan kansa da zai fito ya dinga yi social media. A'a, zai dinga ɗauko maganganun malamai ne yana fassarawa yana karantawa. Ɗauko usulus salasa, ka je ka karanta shi a hannun malami ka iya, ka dawo ka dinga karantawa kana fassarawa mutane. Ɗauko alƙawa'idul arba, in ka je ka fahimta ka ƙware ka gane, zo kai ma ka dinga yi wa mutane sharhi. Abin da malamai suka rubuta ka dinga fassarawa mutane da Hausa, za a amfana da kai. Amma ka dinga magana da iya fahimtar ka ta ƙwaryar kanka, kana magana da tunaninka cikin addini, to gaskiya wannan haramun ne. Kuma a yi shiru a barka mutane sun ɗauka cewa wai kai ma wai malami ne kana magana social media, shi ma wannan kuskure ne. Shi ma zan faɗi wannan maganar ko da za ka zage ni, ko me za ka faɗa a kaina, zan gaya wa mutane gaskiya cewa in dai ya dawo a surar da kuka san shi da yanda yake malami a Tijjaniya, ya ƙi yadda yanzu ma ya ce shi malami ne a tafiyar sunna, ya ci gaba da magana ba bisa ga dokokin da muka gaya masa ba yanzu, to ina Wato gargaɗi da jan kunne, ina hana mutane sauraron ka. Cewa kuma watsar da lamarin wannan yaro, ku ajiye shi a gefe. Ku daina ɗaukansa a matsayin wani da'iya na sunna mai isar da wani saƙo. Ku ɗauke shi a matsayin kowanne mahaukaci a social media. Tunda ya ƙi ya karɓi nasiha ko ya ƙi ya karɓi faɗakarwa.
To kusan dai duk masu mayarwa Dr. Hussaini martani akan waccan maganar da ya yi, babu martanin da ya fusata Dr. Hussainin kamar na Baffa Hotoro, domin kuwa Dr. Hussainin ya fito a fusace ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba akan Baffa Hotoro, wanda a cikin martanin Dr. Hussaini har sai da lulluƙawa Baffa Hotoron ma kama kan ashariya.
Ba ma kai ba, duk wanda ya harara gefe akan magana ta yaki fitowa da rake magana ko ya mun kara ko alkunya, Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda bai fito ya mun raddi ko kalubalance ni ba a lokacin da na kuskure, wallahi munafiki ne. Kai in dai ka fahimta kuskure ne kuma ka ki fitowa ka yi mun magana ko raddi, Allah ya tsine ma albarka. Ko kuma duk wanda ya mun alkunya ko kara da kai Baffa Hoto da kace wai wasu suna mun kara, kai ba za ka yi mun kara ba, to duk wanda ya mun kara, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya tsine masa albarka. Da haka Uncle Baffa Hotoro, ka fara hana matarka yin birthday before ka zo ka ce za ka hana ni. In kuma kana buƙatar in fara gabato da witness, to yawa. Sannan bayan haka, nan na ganka a kwanan nan a Ghana ne ko ina kana yin hotuna da mutane. Wannan ya daga cikin abin da nake so in tabbatar mana cewa kai mai son zuciya ne. Kamar yadda ka yadda da hadisin "Inna abi wa abaka finnar", kace babu wani tawili, to dan ubanka me yasa ba za ka yadda da hadisin "Inna ashaddan nasi azaban inda Allah yawmal qiyamati almusawwiruna" ba? Kai ko wai dan kutumar ubanka Baffa Hotoro, wannan irin lalataccen mutum ne, fajiri, fasiki, dan iska. Wai kai ko Baffa Hotoro, wanne irin ɗan lalatacciya ne mara albarka, ɗan Allah ba ni muje biki. Wai kai Uncle Baffa Hotoro, wanne irin ɗan kutumar uba ne kai mara tunani? Kai wai yanzu Baffa Hotoro, Uncle Baffa Hotoro, mutumin da baka iya hana antinmu birthday ba, yau kai ne har zaka hana junior brother ɗinka yin da'awa? Kai ne zaka sa mun ƙa'idoji da abin da ya kamata in yi, bayan ba ne ke sai min datan da kace tana da arha a Libya ba, bayan ba ubanka ba ne ya haife ni, bayan ba ubanka ba ne ya koya min karatu ba? Wai shin ubanka ma Ahlus sunna ne, ya kai Uncle Baffa Hotoro? Shin uban mu Ahlus sunna ne? Ashe fa na manta fa kai uncle ne. Uncle Baffa Hotoro, karamar su Malam Jafar da su Malam Albani wallahi ita ce ta kama ka har yasa ka shigo cikin 18 ɗina.
To Dr. Hussaini dai da alama ɗan jihar Kano ne shi ma, kamar yadda Baffa Hotoro yake ɗan jihar Kano, domin kuwa Dr. Hussainin a sunansa da yake rubutawa a shafukansa na sadarwa, yana rubuta Dr. Hussaini Kano, wanda hakan ke nuna cewa shi ɗan jihar Kano ne. To sai dai duk wannan abubuwan da ke faruwa, shi Dr. Hussaini ba a jihar Kano yake da zama ba, ba ma a Najeriya yake ba gaba ɗaya, baya ƙasar. Daga can ƙasar Larabawa ta Libya yake, kuma duk wallafe-wallafen da yake yi akan shafukansa na sadarwa daga can yake yi.
Mutum ya zo ya dinga faɗar maganganu marasa kan gado, kuma kana yin amfani da wannan dama ne saboda baka Najeriya, kana wata ƙasa da ba za a iya ƙalubalantar ka ba, ka yi nisa da mutane. Amma ka tuna za ka da Najeriya, ni na faɗa, za ka da Najeriya, akwai maganganun da suna nan ka yi su, za ka zo ka kare su. Wallahi duk ran da ka da Najeriya za ka zo ka kare su. Amma dabbancin naka da haukan naka kullum daɗa ƙaruwa yake.
To amma dai duk da haka, akan wannan hargitsi, mutane na ganin cewa ya kamata hukumar Hisba ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ta shiga wannan maganar da kuma kawo hanyar da za ta zama mafita a cikin maganar.